سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Abdulaziz Yari Abubakar Shatima Mafara, mai girma sakataren gwamnatin jihar Zamfara, gwamna akan wannan ƙoƙari na taimaka ma waɗannan marayu da kuma sauran ɗaiɗaikun jama'a waɗanda suka ba da tasu gudunmuwa domin ganin cewa an yaye ma waɗannan marayu damuwa. A bara daidai irin wannan lokaci an gabatar da wannan tallafi na maraya da marainiya 8,000. Alhamdulillahi, bana an samu ci gaba, an samu ƙarin maraya da marainiya 500 waɗanda 'yan uwa jama'ar musulmi suka ba da nasu taimako. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa jama'ar musulmi waɗanda Allah hore mawa, kowane ɗaya daga cikinmu ya yi ƙoƙari ya ba tashi gudunmuwa domin ganin an shahi ma waɗannan marayu namu hawaye a cikin wannan jiha gwargwadon hali. Wanda yake waɗannan marayu da za a ba wannan tallafi ba su kenan ba, akwai marayu da dama waɗanda yake wannan abu zai kai gare su ba. To amma idan 'yan uwa jama'ar musulmi suka taimaka na abin da suke iya yi, to insha Allah wannan aiki za a ƙara ganin faɗaɗa shi da kuma rage wato damuwa ga waɗannan 'yan uwa namu marayu. Saboda haka muna godiya ga Allah akan wannan, kuma muna maraba da mai girma gwamna da samun lokaci da ya zuwa gabatar da wannan aiki na alkhairi, da sauran al'ummar musulmi duk muna ƙara godiya gare su akan tahowa domin gabatar da wannan aiki na alkhairi, shine wakafi. A zan takaita a nan, da yake yan uwa jama'ar musulmi ba sai mun faɗi cewa wane ya bada kaza, wane ya bada kaza ba, amma dai yanzu gashi nan akwai littafi wanda muka fitar da wanda ya bada ko gida ko fili ko ya gina masallaci ko ya gina makaranta ko ya bada kuɗi, ko mi dai mutum ya ba, ko babur ko mota, to duk mun rubuta a cikin wannan littafi don a ga cewa duk abin da ƙarƙashin hukumar zakka da wakafi na al'ummar musulmi ne kuma na buƙata ne. Saboda haka kowa ya ƙoƙari da ya yi amfani da wannan dama da Allah bashi shi wannan sadakatun jariya, wato sadaka mai gudana domin gobensa. To muna roƙon Allah madaukakin sarki shi mana jagora, ya ba mu ikon don shi, shi ba mu ikon bari don shi, kuma ya sa wannan aiki zan sanar tsira gare mu gobe lahira, albarkacin manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakilin kwamishinan 'yan sanda, manyan kwamishinoni da manyan masu ba da shawara da wakilan majalisa. Muna ƙara gode ma Allah madaukakin sarki da ya sake ba mu dama na haɗuwa a wannan farfajiya ta hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara domin gabatar da ɗaya daga cikin muhimman ayyukan da wannan hukuma ta saba gabatarwa duk shekara, wato shine gabatar da tallafi dangane da matsalar azumi da sallah zuwa ga marayu na wannan jiha baki ɗaya. Kamar yadda bayani ya gabata, a bana insha Allah wannan tallafi zai shafi maraya 8,500, wanda 8,000 daga ciki irin tsarin da aka yi a bara to shine a bana. Tallafin abinci da tufafi da kuɗin doki na maraya 8,000 duka sun fito ne tsakanin asusun wakafi na hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara da kuma tallafi daga ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna. 500 daga cikin marayu da muka samu ƙari a bana, su kuma za su samu wannan tallafi ne daga wakafin da muka tara Daga ɗaiɗaikun jama'a da suka riƙa bayar da tallafi na wakafi, tun daga masu bayar da wakafin dubu dubu duk wata, 30,000, 100,000, kuma suka ƙayyade cewa suna buƙatar a taimaka ma matsalolin marayu ne kawai da wannan tallafin. To abinda muka yi rara a bana daga wannan asusun shine muka ga cewa kuma yana iya ɗaukar tallafin maraya 500, wanda shine aka haɗa jumla ɗin ya zama 8,500. 8,500 ɗin nan za su kasance ne daga marayun da hukumar zakka da wakafi ta jiha ta yi ma rijista da kuma marayu daga dukkanin masarautunmu 17. Kuma tallafin zai kasance kamar haka insha Allah. Kowane maraya namiji zai samu tallafin lafiyayyen shadda yadi 5 tare da kuɗin ɗinki 1,000. Kowace marainiya mace za ta samu tallafi na lafiyayyen atamfa da kuɗin ɗinki 1,000. Sannan duk maraya shidda za su amfana da buhun masara ɗaya, da buhun shinkafa ɗaya, da buhun gero ɗaya, da kuma tiyoyi na shuga. Insha Allah a cikin abin da za a gabatar duka wannan allocation na masarautu, bayan jawabin mai girma gwamna zai gabatar da wannan allocation forms ga kowane daga cikin shugaban kwamitin zakka da wakafi na kowace masarauta, wanda wannan allocation form ɗin ya ƙunshi bayanin adadin tallafin marayu na wannan masarauta 300 da kuma jumlar kuɗin ɗinkin su naira 300,000 da kayan abincinsu da kuma tufafinsu. Sannan da kuma takardar da ta ƙunshi bayanin irin matakan da hukumar zakka da wakafi ta jiha take buƙatar a bi a wajen sadar da wannan tallafi zuwa ga waɗannan marayu. Kamar yadda mai girma shugaban hukuma ta zakka da wakafi ya ambata kuma ya ja hankali, marayu 8,500 a cikin jihar Zamfara ba su kai 1 bisa 10 ba na yawan marayun da ake da su a cikin jihar. Don haka akwai buƙatar ƙara kira da faɗakarwa da jan hankali cewa wannan ɗan kaɗan ne na abun da muke iya haɗa ƙarfi mu yi. Muna roƙo ga duk wanda Allah ya sauƙaƙe ma su kula da marayun da suke kusa da su, su bayar da tallafi gwargwadon abun da ya sauƙaƙa zuwa ga kwamitotanmu na zakka da wakafi na masarautu. Kuma an saba kira ga su kansu kwamitocin masarautu cewa su yi ƙoƙari ƙaranci su ƙara tallafi na maraya 500 ƙari bisa ga abinda hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara ta bayar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan aiki, ya sanya shi cikin mizanin ayyukan mu kyawawa. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ƙara ƙarfafa baki ɗaya, ya ƙara ƙarfafa zukatanmu a cikin taimaka ma masu rauni da gajiyayyu a kowane mataki. Assalamu alaikum.
Yi ƙoƙari mu isan mai da ayyukan shi da yake wajen masu rauni. Ma'ana mu yi ƙoƙari irin yadda yake taimakon masu rauni da marayu da gajiyayyu, da kuma al'umma da Allah ya hore ma da shugabanni, mu yi ƙoƙari mu yi wannan aikin. Manzon Allah bai tsaya nan ba, sai ya ci gaba da cewa lallai ne ana taimakon ku, lallai ne ana azurta ku saboda taimakon da kuke masu rauni. Wannan yana nuna mu cewa ashe duk mutumin da ke son Allah ya taimake shi a rayuwar shi ta duniya kuma ya taimake shi a rayuwar shi ta lafiya, to hanya mafi sauƙi wajen samun wannan, to shi ma ya yi tsaye wajen ganin cewa ya sa hannun shi ya taimaka wa maraya. Ta haka din ne sai ka ga Allah ya taimaki mutum akan wannan. Wani hadisi kuma manzon rahama, manzon tsira ya gaya mu muhimmancin taimakon maraya.
Yake cewa duk mutumin da ya ɗauki takalifin maraya, maraya nan nasa ne, ma'ana na kusa gare shi ne ko ba na kusa gare shi ba ne. Manzo harama yake cewa da ni da shi a gobe kiyama za mu zamo ka hatain. Sai annabi ya haɗa sababa nashi da ibhami, ma'ana za su zama kusa da juna a cikin aljanna. A wani hadisi shi ma, wata rana manzon Allah, ko mu ce a gobe kiyama, manzon Allah ya zo zai shiga aljanna, sai ya ga wata mata na gaugawa wajen ta riga shi shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce, to a dakatar da ita, za ta riga ta shiga aljanna, domin ni ne Allah ya ma alƙawalin farko wanda zai shiga aljanna. Yake bincikawa menene wannan mata, sai aka ce wannan matar mata ce mai ƙoƙarin taimaka ma marayu, shi ne sa wannan falala Allah ya mata wannan falala. Idan mun dunkula abin, za mu ga cewa a cikin Qur'ani da hadisai ingantattu, masu rauni da Allah ya ce a taimaka guda huɗu ne. Na farko su ne marayu, na biyu su ne mata, na uku su ne miskinai, na huɗu su ne fakirai. Duk inda ka ji Allah ya ce a taimaki masu rauni, waɗannan yake gabatarwa. To cikin su huɗu ɗin, wanda Allah ya gabatarwa da a taimake shi shine maraya. Shine sa za ka samu wurare da yawa a cikin Qur'ani Allah ya zargi waɗanda ke da hali ba su taimaki maraya ba. Sura su fito Allah ya sauka ya zargi munafikai, daga ciki ya ce fa zalikal ladhi yad'ul yatim. Akwai wanda yake ingije maraya daga haƙƙinsa, bai son a taimake shi, bai taimaka masa. Wani wuri kuma Allah ya ce balla balla tukurmuna yatim. Ba haka abu yake ba, ku son ku karrama marayu, ku rinka yi musu irin wannan jinka. Wurare da yawa Allah ya zargi kuma waɗanda suka ƙi taimaka masu rauni, amma zargin da ya ga waɗanda suka taimaka marayu to ya fi yawa. Waɗanda suka ƙi taimaka marayu to Allah ya zarge su wurare da yawa. Shi na sa hatta idan aka ba marayu abu, ka shiga ciki ka hana abun nan ya kai gare su, Allah ya zarge ka. Don Allah ya ce innal ladina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nar. Wanda ke cin dukiyar maraya ta hanyar zalunci, su sani suna cin wuta ne a cikin cikinsu. Babu wani haƙƙi da aka tauye, Allah ya ce in ka ci shi ka ci wuta, irin haƙƙin marayu. Amma yanzu irin wannan ƙoƙari da gwamnati take yi ƙarƙashin hukumar zakka na ganin tallafa ma marayu, aka zo aka tsara aka ce kowace kusurwa ga inda za a yi, ka shiga ciki ko ka tarbe ka hana abin nan ya kai ga wanda suka ce, to ka sani kamar ka ci haƙƙi ne na marayu. Wasu hadisai sun nuna mu cewa idan kuna so Allah ya tausaya muku, ya ba ku abin da kuke so a duniya, ya ba ku rahama, ya ba ku zaman lafiya, ya agaza muku, to ku rinka tausasa masu rauni. Allah ya ce, annabi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya mu wanda ke bayan ƙasa, sai waɗanda ke sama su tausaya muku. A wani hadisi na Imam Bukhari, manzo Allah yana nuna cewa lalle bayan da Allah yake tausaya ma a rayuwarsu ta duniya ta lahira su ne masu tausasa ma masu rauni, su ne masu tausasa ma marayu, su ne masu tausasa ma mata, su ne masu tausasa ma gajiyayyu. Shi ne sa a cikin waɗanda suke sahun gaba wajen taimako su ne marayu, bayan su sai mata. Shi ne sa wani wuri ma Allah sai kaga ya kira mace matsayin maraina. A cikin Qur'ani Allah na kira mace matsayin maraina, saboda ita ke bi ma maraya a wajen gajiyawa. Yadda ake so a taimaki maraya, to haka na ake so su ma mata a taimake su, a tallafa musu, a agaza musu, domin su ne jigo, su ne jigon rayuwa, su ne uwaye, su ne jigon tahiya. Bayan su kuma sai miskinai, sai fakirai. To da zarar shugabanni suka yi wannan, to Allah zai haskaka musu a cikin shugabancin su kuma zai agaza musu. Wannan kuma ba ya tsaga shugabanni ba ne, kamar yadda shugaban mai gabatar da sakatarensa cewa marayu 8,500 a cikin wannan jihar ai kaɗan ne, ba ya komi ba a ciki. Kaga akwai buƙatar waɗanda Allah ya hore ma, maza da mata, kowa sai ya ƙoƙari ya ga shi ma wani irin tallafi ne zai ba da domin shi ma ya ga ya shiga cikin waɗannan alferai da wannan gafara da wannan rahama da wannan girmamawa da wannan tausayawa da Allah yake yi ga duk wanda ya yi wannan. Malamai suke cewa babu wani taro da za a yi wanda yake da muhimmanci, wanda Allah ke ƙaunar shi ko manzo ke ƙaunar shi, irin taron da za a ce an haɗu domin a taimaki gajiyayyu, musamman irin wannan taron. Duk wanda ka gani nan ya zo ne don ya ba ta tashi gudunmawa, ko ta shawara, ko ta taya murna, ko ta aljihu, domin ganin masu raunin nan su ma sun samu walwala a cikin wannan wata mai albarka, a cikin wannan wata na rahama wanda zai tunkare mu. Manzon rahama, manzon tsira, Shine wanda yake jagaba a wajen ganin cewa idan wannan watan ya kama, wani shine jagaba wajen ayyukan alheri. Amma hadisi ya tabbata, manzo Allah mai jira da amincin Allah, idan watan Ramadan ya kama, annabi yana ƙara yin alherai. Kusan alherin annabi yana game kowa. Ba ake ba da kwatanci da cewa kamar iska ne wanda idan ya bungulo, yanzu idan iska ya huro, duk wanda ke zaune nan zai samu. Wannan mubalaga ne ake nuna mu a ganin irin wanda ke shugaba jagora wanda ake so a koyi da shi, irin yadda yake yin kyauta tana game kowa, kyauta tana game kowa a cikin wannan wata mai rahama mai albarka, wanda da shi ne ake samun nasara. Abu na gaba, malamai suka ce abin da ya sa Allah da manzo suka fifita taimakon gajiyayyu ko taimakon marayu, su ne idan aka taimake su, to duk lokacin da suka yi addu'a, to nan take Allah ke ansa addu'a su. Domin duk wanda ka taimaka yana cikin buƙata, yana cikin tsananin matsanancin buƙata. To duk lokacin da ya maka addu'a, to lokacin ne Allah zai anshi addu'ar, shi ma sai ya taimaka maka. Shi ne sa haƙƙi na shari'a, kai kuma duk wanda ya taimake ka, ya maka abin da kake so, ya daɗaɗa ma rayuwarka, ya sauƙaƙa maka tafiyarka, ya nuna maka yadda zaka tafiyar da rayuwa daidai da kowa, ya nuna jin kai gare ka, to kai kuma annabi ya ce duk wanda ya muku aiki na alheri, to ku yi ƙoƙari ku saka mai da aiki alherin nan da yi. Idan ba ku da abin da za ku saka mashi, to sai ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, ku yi ta addu'a, har ya gane cewa lallai wannan addu'a da aka yi ma an saka abin da ya ma, ko a ce ma an wuce abin da ya yi. To wannan shine haƙƙi ga su masu rauni da duk wanda aka taimakawa, su yi ƙoƙari su yi addu'a ga wanda suka taimake su, musamman jigon tafiya. Wannan tsare-tsare na hukumar zakka da wakafi tsari ne na gwamnati wanda aka tabbatar da shi domin a agaza ma al'umma. To duk wanda aka taimaka ya zama wajibi a kan shi a shari'a, shi ma ya ma gwamnati addu'a da dukkan sauran da suka agaza domin a samu zaman lafiya, a samu ci gaba, a samu arziki ya ƙaru, a samu kyakkyawan jagoranci wanda al'umma za su ce tubarkalla da wannan jagoranci. To da zarar aka haka nan, to sai ka ga Allah na ta ba mu haske da gudunmawa ta kowace ɓangare, musamman idan mun kula da wannan wata mai albarka. Wata ne da Allah subhanahu wataala yake ƙoƙarin yake an sa addu'a a cikinsa. Wata ne na gafara, wata ne na falala, wata ne na kyauta aljanna, wata ne na tsirar da ɗan adam daga shiga wata. To da haka yana da kyau al'umma su yi ƙoƙari a amfani da wannan fursa ta wannan wata mai albarka da alheran da ake kai da aka yi ma alheri, sai ka yi ƙoƙari kai ta addu'a.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ba wani dogon jawabi zan yi ba, sai in ƙara nuna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda a cikin kudurarsa da ikonsa tun lokacin da mai daraja gwamna ya hau karagar mulki, wannan shine karo na uku da aka ƙara inganta irin wannan tsari na ba da zakka ga marayu, musamman dab da shigowar watan azumi. Muna fatar Allah ya karɓi wannan aiki gare shi da mu baki ɗaya a matsayin ibada. Kuma ina kira ga sauran jama'a baki ɗai, duk wanda Allah ya dama, wato wannan matashiya ce cewa wata mai alfarma ya shigo. Hadisai sun gabata, ayoyi sun gabata waɗanda suka nuna falala da daraja ta wanda duk ya taimaki wani, musamman maraya. Allah da kansa yana faɗi cikin Alƙur'ani cewa law taraku min khalfihim zurriyatan khafu alaihim, da mutane sun bar yara ƙanana, to da sun ji tsoron me zai same su. To irin waɗannan su ne Allah ta'ala ya ƙarfafa a taimaka ma domin samun zaman lafiya nan duniya da kuma samun cikakkar fa'ida gobe alƙiyama. Allah ya ba da ikon taimakawa. Kowa ya yi ƙoƙari kada wannan wata ya shige bai taimaki wani maraya ba ko wani gajiyayye, domin manzo Allah ya tabbatar da cewa duk taimakon da mutum ya yi a Ramadan ana lillin kaladashi ninkin baninki, gwargwadon ƙoƙarin mutum, gwargwadon imaninsa, gwargwadon ikhlasinsa. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya tsare mu da jihar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya ƙara ƙarfafa mai daraja gwamna a cikin waɗannan ayyuka na alkhairi.
Allahu Akbar.
Allah saka gama lahiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah wa afdalu salatu wa tamu taslim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd. Muhimman jama'a da suke nan, 'yan jarida maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina fara da gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya raya mu da lafiya kuma ya nuna mana wannan lokaci inda ya zamo suna gare mu duk daidai wannan lokacin da wata azumi ke gabatowa, za a samu sashe daga cikin marayu waɗanda wasu bayan Allah haɗe da gwiwa da gwamnati ake ba da wani abu ne masu tallafi don su samu sauƙin shiga cikin wannan ibada ta watan azumi. Kamar yadda muka sani, a cikin kowane irin al'amari akwai darasi kuma akwai ayoyi waɗanda ya kamata mu riƙa lura da su. Bara kamar wannan lokacin mun sani wasu suna wannan wurin tare da su ake wannan shiri, ko a nan ko kuma suna saurare, amma a yau ba su nan ko ba su ji abin da muke yi a nan, wasu ne. To kuma ba shakka shekara mai zuwa wasu ba su nan, wallahu a'lam. Fatan da muke yi, ayyukan da muka yi, idan mu ne Allah shi karɓa muna kuma ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, kuma ya ba mu ladan da ke ciki, kuma ya sauka mana sai mu da wani aiki da muke. A wannan aiki, kamar yadda malamai suka yi ta bayani a kai, cewa aiki ne wanda yake dukkan al'umma, sannan kuma aiki ne wanda yake da amana da nauyi na ɗaukar tarihin marayu da ba da amana ta marayu da kuma tabbatar da cewa an miƙa ta yadda ya kamata. Ina fatan duk waɗanda suka kasance a cikin wannan aikin, Allah maɗaukakin sarki zai ba su dama su yi adalci, su yi yadda ya kamata, domin tsoratarwar da ya yi na haɗuwa da shi ga wanda ya ba daidai ba a ranar gobe. Alhamdulillah, kamar yadda shugaban hukuma ya bayani, bara an raba wa marayu guda 8,000, amma a yanzu a wannan shekara an samu ƙarin mutum 500. 500 ɗin da aka samu, na tambaye shi shugaban hukuma ya aka samu ƙari, ya ce domin wasu bayan Allah sun ta ba da wakafi domin yin wannan aikin, saboda haka shi yasa aka samu ƙari na mutum 500 bisa ga abin da aka al'adanta. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka masa alheri, kuma Allah shi yawaita mana irin su.
Amin, amin, amin.
Kamar yadda muka gani, an samu ƙarin 500, so muna fata shekara mai zuwa a ci gaba da samun ƙari ta hanyar da kamar yadda muke ƙudiri insha Allah har yanzu cewa al'umma za su ɗauki nauyin wannan shirin gaba ɗaya, sai dai gwamnati zamo yan rakiya a gayyato kamar da ake gayyatar kowa. Wannan shi ne fatanmu, da cewa ita karan kanta hukumar zakka da duk ayyukan da muke yi na shekara-shekara ko na wata shida-shida, za mu kai ga bagiran cewa ita kanta ita hukumar za ta ɗauki takalifin yin aikin haɗa gwiwa da al'umma, ganin cewa an gwamnati ta zama kamar dalil na yin aikin kuma ta zama hanya shahararriya wanda ta buɗe aikin idan cewa al'umma sun ɗauki nauyin aikin. Muna fatan cikin ɗan lokaci kaɗan Allah zai cika mana haka.
Allah shi yarda malam.
A kamar yadda nisan ayyukan nasihohi, an yi ta tunatar da jama'a akan muhimmancin wannan aiki, kuma alhamdulillah Al'umma sun fara karkatowa ganin cewa sun ba da gudunmawa, ganin cewa waɗannan ayyukan sun fi waɗanda suke da sun taimaka ma waɗanda masu da musamman marayu, ganin cewa.
Sai Abdulhakim Muhammad Kabiru sai Suwai ba